الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 9 ga watan Rabi'ul Awwal, wata na uku a jerin watannin Musulunci, hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu da ya gabata mun karanta muqaddima na wannan littafi tare da hadisi na farko a cikin Kitabut Tahara. A yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi a kan hadisi na biyu a cikin Kitabut Tahara kenan. Wa an Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un, akhrajahu ath-thalathatu wa sahhahahu Ahmad. Hadisi daga Abu Sa'idin al-Khudri, yardan Allah ta tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce innal ma'a tahurun, lalle ruwa mai tsarkakewa ne, la yunajjisuhu shay'un, babu abin da yake sanya mai najasa. Akhrajahu thalathatu, as-salasatu suka fitar da shi, wa sahahahu Ahmadu, kuma Imamu Ahmadu ya inganta shi. Wannan hadisin daga Abu Sa'id Al-Khudri. Abu Sa'id Al-Khudri shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan Al-Khazraji Al-Ansari, mutumin Madina ne. Abu Sa'id Al-Khudri yana daga cikin shahararrun sahabbai masu daraja wanda suka shahara da ilimi da fatawa. Yana cikin sahabbai waɗanda aka san su da ilimi kuma aka san su da fatawa. Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah ta tabbata a gare shi, wato sahabi ne wanda yake sananne. Al-Khudri wannan kuma nisba ne zuwa ga Al-Khudra. Al-Khudra sunan yanki ne daga cikin yankuna na Larabawa. To Abu Sa'id al-Khudri an ce mai Al-Khudri saboda daga wannan yankin ya fito, radiyallahu anhu, yardan Allah ta tabbata a gare shi. Abu Sa'id al-Khudri ya mutu a Madina a hijira tana da shekara 74. Shi ka lokacin da Allah ya karɓi ran shi yana da shekara 86, radiyallahu anhu, yarda Allah ta tabbata a gare shi. Mala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce innal ma'a tahurun, lalle ruwa mai tsarkakewa ne, la yunajjisuhu shay'un, babu abin da yake sanya mai najasa. Akhrajahu thalathatu, salata suka fitar da shi. As-salatatu su ne ashabus sunan al-arba'a banda Ibnu Majah. Kenan aka ce akhrajahu thalathatu kamar yadda ya gabata, kenan ana nihin da Tirmidhi da Nasa'i da Abu Dawud su ne suka fitar da wannan hadisi. Kenan wannan hadisin Imam Tirmidhi ya rawaice shi, Imam Nasa'i ya rawaice shi, Imam Abu Dawud ya rawaice shi. Wa sahahahu Ahmadu, Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala ya yi hukunci ga wannan hadisin cewa ingantacce ne. Hadisi ingantacce a wajen malaman hadisi shine hadisin da ya cika sharuɗa guda biyar. Idan ya zamanto hadisi wanda sanadin shi ya haɗu daga marawaicin shi na farko har zuwa na ƙarshe, babu yankewar sanadi. Ina shine ittisalus sanad yana ciki. Mai Baiquniya ya nuni akan hadisi sai ya ce awwalu has sahihu huwa mattasala isnaduhu wa lam yashazza aw yu'al. Yana wanda isnadin shi ya haɗu kuma ya zamo babu shuzuzi a ciki. Ashuzuzu kuma shine mukhalafatur rawi liman huwa awsaqu minhu, marawaci ya saba ma wanda ya shi zama amintacce. Sannan kuma sharadi na uku ya zamo babu illa tattare da shi. Illa kuma wani aibi ne, wani tawaya ne, wata baraka ce da take shiga a cikin hadisi ta ɓata ingancin shi, babu wanda yake hango ta ya gano ta iya hasko ta sai jibga jibgan malaman hadisi. Idan mutum ɗan ƙarami ne a cikin ilimin hadisi to bai san illa ba, kaga shi ma rashin sanin illa illa. To malaman hadisi ne suka san illa.
Yasa sanin ilal wannan karatu ne mai zaman kanshi a cikin ilimin hadisi, ma'rifatul ilal. Yasa Imamu Tirmidhi a cikin littafin shi wato ya ware kaso na musamman wanda ya bayani akan ilal hadis saboda muhimmancin su. To da nan wannan shine sharadi na uku. Sharadi na huɗu, sai ya zama wanda ya rawaici hadisin adali ne, kuma ya rawaito daga adali, shi ma daga adali, shi ma daga adali, da zama adallai ne a jere, babu wani shirgegen makareci a cikin layin, babu wani wanda ya shahara da fasikanci, gaba ɗaya su zamo adallai. Sannan ya zamanto sharaɗi na biyar shine ingancin hadda da ƙarhin hadda, ya zama kowa kan shi na ja, kwalwace tana buga lamba guda guda, da ya zama na ƙwaƙwalwa ba ta ja, to shi kenan ba a karɓar riwayan wannan. Wannan su ne sharuɗa guda biyar wanda malaman hadisi suke ma hadisi hukunci da inganci idan hadisi ya cika su, wanda mai Baikuni ya nuni a kansu. Awwalu hasahi wa mattasal isnaduhu wa lam yushazza aw yu'al yarwihi adalun dabitun an mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. To Imamu Ahmad ya ce wannan hadisin ya cika sharuɗa, sannan dan haka ingantacce ne. Wannan hadisin na Abu Sa'idin al-Khudri, yardan Allah ta tabbata a gare shi, hadisi ne wanda yake magana akan wato ruwa, yana magana akan ruwa wanda ya kamata ya zamo mai najasa ko kuma wanda bai kamata bai zama mai najasa, kamar yadda hadisan da za su biyo bayan shi suke ƙara ƙarfafa zance akan wannan maudu'i. Kenan asalin hadisin nan yana da dalili. Dalilin shi shine sahabbai ne suka zo suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da wato wata rijiya da ke Madina wadda ake ce mata Bi'ir Buda'a. Rijiya ana ce mata Bi'ir Bida'a ko Buda'a, ana karantawa Bida'a da kasara ga ba'un ko Buda'a da damma ga ba'un. To Bi'ir Buda'a rijiya ce shahararriya sananniya a Madina, amma rijiya an ƙaurace mata, mutane ba su aiki da abin da ba su aiki da ruwanta. To dalilin ma ƙauracewar da aka yi mata sai zamanto ana jefa duk wani datti da shara da duk abin da mutum ya kwaso zai iya jefa cikin rijiya. Shi yasa na hadisin a wajen malamai suke ce masa hadithu bi'ir bida'a. In ka ce hadithu bi'ir bida'a, to wannan hadisin shine Imam Ahmad lokacin da zai yi hukunci da ingancin cewa yayi hadithu bi'ir bida'a sahihun, ya ce hadisin da yake zance akan rijiyar bida'a ingantacce ne. Wannan shine hadisu bi'ir bida'a. Wannan rijiya ce wadda aka kaurace ma, ba amfani da ruwan da ke cikinta, har ma mutane suna jefa shara da datti da duk wani abu mai ɗoyi ko wari a ciki. Mata idan suka ɗebe tsumma ko auduga wanda suka yi wato haila a cikin shi sai su jefa a nan cikin rijiyar, ana jefa har naman karnuka ciki. A taƙaice dai duk wani mummuna abu da mara amfani ana jefa ciki. To kaga dole ne ya zamo sahabbai suna da tambaya akan hukuncin yin amfani da ruwan wannan rijiya. Shine suka je suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya Rasulullah, anatawadda'u bima'i bi'ri bida'a, ya ma'aikin Allah, shin za mu iya yin alwala da ruwan rijiyar bida'a? Mun iya alwala da ruwan wannan rijiya, sananne rijiyar nan wadda ake jefa kazamta da datti da arkanai a cikinta? Sai manzo Allah sallallahu ya ba da wannan amsa, ya ce innal ma'a tahurun la yunajjisuhu shay'un, lalle ruwa mai tsarkakewa, ma'ana shi da karan kanshi ruwa yana da tsarki kuma yana tsarkake wani abu wanda ba shi ba, kamar yadda ya gabata mun bambance tsakanin tsahur da tuhur ko. To nan tsahur wanda yake tsarkakewa, la yunajjisuhu shay'un, babu abin da ke sa mai najasa. Idan mutum bai san tarihin hadisin nan ba ya gan shi a sake sai ya rasa ya ake ni, domin hadisin ya ce ruwa mai tsarki mai tsarkakewa ne, babu abin da ke sa mai najasa. Ma'ana in ka kalli zahirin hadisin idlaqi ko ya yi idlaqi akan cewa ruwa ba ya najasa dindindin, kawai shi kullum mai tsarki ne mai tsarkakewa, duk abin da ya shiga cikin shi kenan ba zai sa mai najasa ba. Ai haka zahirin hadisin yake ko. Amma sanadiyar an tambaye manzon Allah akan rijiyar nan sai aka gano wannan hukuncin ba gamamman hukunci ba ne, hukunci ne wanda ya shahi wannan ruwan kadai na rijiya da aka yi wa manzon Allah sallallahu tambaya akai. Da haka wannan amsa da manzon Allah sallallahu ya ba da yana nihin ya halatta a yi amfani da ruwan da ke cikin rijiyar nan, a iya alwala da shi, a iya kwalhuwa, a yi wankan janaba, a iya yin duk wata ibada da wannan ruwan, saboda ruwan yana da yawa.
Ruwan rijiya ne, wannan najasai da ake jefawa ba ta da ƙarhin da za ta ɓata ingancin ruwan. Wannan shine abin da fiqhun hadisin ya nuna, duk da hadisin gaba ya yi taƙayidin shi, shine hadisin Umama ko? Hadisin Umama kamar ya iyakance idilaki na wannan hadisi. Dama kuma malaman usulul fiqh suna da ka'ida cewa al-mutlaqu yuhmalu 'ala al-muqayyad. Da haka idan hukunci ya zo sake, aka samu wani wanda ya mai iyaka, to za a ɗauki wannan na saken akan wanda ya iyakance shi. Da haka kenan wannan hadisin da zai biyo baya shi yama wannan iyaka. Wa an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam innal ma'a la yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'amihi wa launihi. Akhrajahu Ibn Majah wa da'afahu Abu Hatim. Hadisin Abu Umama wa an Abi Umama al-Bahili, kuma an karɓo daga Abu Umama al-Bahili radiyallahu anhu, yardan Allah ta tabbata a gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzan Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce innal ma'a la yunajjisuhu shay'un, lalle ruwa babu abin da ke sa mai najasa illa ma ghalaba ala rihihi, sai dai abin da ya rinjayi akan kamshin shi, wa ta'amihi da ɗanɗanon shi, wa launihi da kalan shi. Akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ya fitar da shi, wa da'afahu Abu Hatim, Abu Hatim ya raunana shi. Walil Baihaqi, a riwayan Baihaqi, alma'u tahurun, ruwa mai tsarkakewa ne, illa in taghayyara rihuhu, sai dai idan kamshin shi ya canza, aw ta'amuhu ko ɗanɗanon shi, aw launuhu ko kalan shi, bi najasatin tahduthu fihi, da wata najasa wadda za ta faru a cikin shi. To hadisin Abu Umama ya ce wa an Abi Umama, Abu Umama sunan shi Sudayyu, sunan shi Sudayyu. Abu Umama sahabi ne daga cikin sahabbai masu daraja sanannu, amma sunan shi Ubayyu, sunan baban shi Ajalan, da haka ake ce mashi Sudayyu Ibnu Ajalan. Albahili, Albahili jingina shi ne aka yi zuwa ga Bahila. Bahila kuma kamar yadda ya zo cikin kamus cewa alƙaum wasu mutane ne, kenan ƙabila ce daga cikin ƙabilun Larabawa ake kiranta da suna Bahila. To shi Abu Umama daga cikinsu ya fito, don haka sai a ce mashi Albahiliyu, kenan ɗan ƙabilar Bahila. Radiyallahu anhu, yardan Allah ta tabbata a gare shi. Abu Umama sahabi ne mai daraja sananne, wanda yana daga cikin sahabban da suka zo Misra suka zauna. Ya zauna Misra, bayan wani lokaci kaɗan ya tashi daga Misra ya koma Himsa a cikin Sham, a can ya rasu, Allah ya karɓi ran shi a lokacin hijira tana da shekara 80 da wani abu. Yana ɗaya daga cikin sahabbai, wato wasu malamai suna cewa Abu Umama wannan shine ƙarshen sahabban da suka rasu a Sham. Radiyallahu anhu, yarda Allah tabbata a gare shi, kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi ya ce innal ma'a la yunajjisuhu shay'un, lalle ruwa babu abin da yake sanya mai najasa illa ma ghalaba ala rihihi, sai dai abin da ya rinjayi akan kamshin shi, wa ta'amihi da ɗanɗanon shi, wa launihi da kalan shi. Ma'ana wannan hadisin yana nihin kenan ya ma wancan iyaka ko? Ai wancan shi bai ce kuma cewa ya lalle ruwa babu abin da ke sa mai najasa. To wannan shi kuma ya yi ƙarin bayani, a ruwa babu abin da ke sa mai najasa sai dai abin da ya rinjaye ga ababe guda uku. Ya rinjaye ga ƙamshin shi da ɗanɗanon shi da kalan shi. Kuma wannan riwayar ta Abu Umama ita ta nuna sai an samu abin da ya rinjaye akan waɗannan abubuwan guda uku, ba ɗaya daga cikinsu ba. A sai in ya yi rinjaye gare su duka, yana in ya yi rinjaye ga ɗaya daga cikinsu ne har yanzu yana da tsarki ko? Idan abin da ya rinjaye ga ɗanɗanon shi ne, to ya zama na bai rinjaye ga ƙamshin shi ba da kalan shi, har yanzu da sauran shi kenan, da sauran shi. Idan kuma ya rinjaye ga kalan shi ne kaɗai, amma bai rinjaye ga ƙamshin shi ba da ɗanɗanon shi, da sauran shi har yanzu.
Shine abin da lafazin hadisin Abu Umama yake nuni, domin ya kawo wawun, illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'amihi wa launi. Wannan ita kuma wawun tana nuna kenan sai ukun gaba ɗaya sun haɗu ko in ba su haɗu ba to shikenan har yanzu da sauran shi, ba za ka kashe shi ba kamar hukuncin rashin inganci. Sai ya ce bi najasatin illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'amihi wa launihi go. Wannan hadisin akhrajahu Ibn Majah, Ibn Majah ne ya fitar da shi. Ibn Majah wannan sananne ne daga cikin ashabu sunan al-arba'a. Ibn Majah al-Qazwini. Ibn Majah wannan ana rubuta sunan shi Majah da ha'un marbuta mai sukun a ƙarshe, kuma haka ake karanta shi, kuma haka ake rubuta shi. Ba a rubutawa Ibn Majata sai dai kuskure, amma Ibn Majah da ha'un, ha'u wato mai sukun, haka take da sukun, ha'un marbuta, haka ake rubutawa, haka ake karantawa. Ba a rubutawa da ta'un, ba a karantawa da ta'un. Ibn Majah al-Qazwini rahimahullah shi ya fitar da wannan hadisin a cikin sunan nashi. Wa da'afahu Abu Hatim, kuma Abu Hatim yayi ma wannan hadisin hukunci da cewa hadisi ne mai rauni. Hadisi mai rauni shine hadisin da bai kai matsayin hasan ba. Daraja hadisai a wajen malaman hadisi uku ce. Daraja ta farko sahihi, daraja ta biyu hasan, daraja ta uku da'ifi. Waɗannan su ne darajojin hadisi ko wasu suna ɗan ƙara ware su su ce sahihi ma kala biyu ne, akwai sahihun li zatihi, akwai sahihun li ghairihi, hasanun ma kala biyu ne, akwai hasanun li zatihi, akwai hasanun li ghairihi, sai da'if. Akan wannan kenan sun zamo kashi biyar ko: sahihun li zatihi, sahihun li ghairihi, hasanun li zatihi, hasanun li ghairihi, da'ifun. To shi kuma da'ifi shine wanda bai kai ba ga darajar hasan. Duk hadisin da bai cika sharuɗan hadisi hasan ba, to bai da matsayi a wajen malamai sai da'if. Don haka Abu Hatim ya ma wannan hadisin hukunci da cewa da'ifi ne. Abu Hatim shine Abu Hatim Razi, shine Ar-Razi sananne, wato shahararren malami, yana cikin manyan malumma na hadisi. Sunan shi Muhammadu ibn Idris. To ya ma wannan hadisin hukunci cewa da'ifi ne. Don haka wannan hadisin babu saɓani wajen malaman hadisi cewa hadisi ne da'ifi. Dalilin da'ifancin shi shine sun ce wani mutum ne aka gano cikin sanadin hadisin wanda ake ce mashi Ibn Rashidin. Ibn Rashidin wannan wato mutumin kirki ne, salihi, mai zuhudu, mai ibada, mai tsoron Allah, amma dai tsoron Allah shi da wato zuhudin shi yasa yana da sakaci, yana wato dan haka yana karɓan maganganu ba tare da tantancewa ba. To dalilin haka malaman hadisi suka ce ba a karɓar riwaya inda ta zo daga Ibn Rushd. Kuma zuwa ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi ya samu ikhtilaf. In malaman hadisi suka ce mutum ya samu ikhtilaf, ma'ana shine ya kasa bambance abubuwa, hadisai sun ɗora shigan mai cikin juna, bai bambancewa. To Ibn Rushd shine aka samu cikin sanadin wannan hadisin. Shi kuma Ibn Rushd wannan kenan shi da karan kanshi mutumin kirki ne salihi, amma dai ba a karɓar riwayan shi. Idan aka gan shi cikin riwaya, aka ganya cikin jerin mazajen hadisi, to wannan hadisin ana mai kurwa a wajen malaman hadisi. To wannan dalilin ne yasa Abu Hatim ya ma wannan hadisin hukunci da cewa hadisi ne da'if. Walil Baihaqi, Baihaqi yana da wata riwaya wadda take ƙara huddo wannan hukuncin da kyau, wadda ta saba wa abin da wancan ya faɗi, domin wancan ya ce ruwa babu abin da ke sa mai najasa sai abin da ya rinjaye akan abu uku, ya rinjaye akan kamshin shi da ɗanɗanon shi da kalan shi ko. To shi kuma Baihaqi, wato Baihaqi sanannen malami ne a cikin malaman hadisi, yana da littafai ko? Yana da littattafai. Don haka ka samu littafin shi wanda ya wallafa, sunan nashi. Sannan kuma Baihaqi shi ake ce ma wato babban malami na Khurasan, sunan shi Abubakar Ahmad ibn al-Husayn rahimahullahu ta'ala. To Baihaqi lafazin da ya rawaito shi yana cewa alma'u tahurun, ruwa mai tsarkakewa ne, illa in taghayyara rihuhu Sai dai idan ƙamshin shi ya canza, aw ta'amuhu, ko ɗanɗanon shi, aw launuhu, ko kalan shi, bi najasatin tahduthu fihi, da wata najasa wadda za ta faru a cikin shi. To kaga wannan hadisin, wannan riwayan ta Baihaqi, cikin ta akwai ƙarin bayani. Duk da kasancewa da wannan riwayar ta Baihaqi da wacce riwayar ta Abu Umama dukkaninsu da ifai ne. Wannan riwayar ta Baihaqi ita ma malaman hadisi manya sun yi hukunci akan cewa shi ma da'ifi ne. Aka ma samo daga Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ce ittafaqal muhaddithuna ala tad'ifihi, ya ce dukkanin malaman hadisi sun yi ittifaki akan raunana wannan hadisin, inji Imamun Nawawi. Kana wannan hadisi hadisi ne mai rauni, amma duk da raunin shi ya ƙarfafa wancan wanda yake da inganci ko ya ƙarfafa riwaya Abu Sa'id al-Khudri, kuma ya ƙara haske da sharhi a wasu ɓangarori. Saboda haka aka tattare da hadisin Abu Sa'id da hadisin Abu Umama da wannan lafazin na Baihaqi, sai ake hada su gaba ɗaya, sai a huddo hukumce hukumce na fiqh in aka gama su duka, tare da cewa waɗannan riwayoyin guda biyu su masu rauni ne, amma sai dai akwai ijma'in malamai da yake ƙarfafa su, shine cewa malamai na duniya sun yi ijma'i akan cewa ruwa yana zama wa mai najasa idan ɗaya daga cikin sufofin shi guda uku sun canza. Idan ƙanshin shi ya canza, wannan ruwan ya zamo ba mai inganci ba a wajen ibada. Idan kalan shi ya canza, ba mai inganci ba ne. Idan ɗanɗanon shi ya canza, kenan ɗaya daga cikin sufofin nan nashi guda uku, idan ɗaya ya canza, shi kenan ya tashi daga aiki. Wannan ijma'i ne, babu saɓani. Aka kawo ma ruwa aka ce wannan ruwan a iya ibada da shi, to me ma'auni? Ma'auni shine ka kalli ruwan da idon ka gani ya kalar shi yake, yana nan kalar ruwa. Ruwa wani kala ne? Ruwa bai da kala, amma dai an san shi ko kalan shi karau karau yake ko fari ne. A yawa ka cewa fari ne ko ja, yana cikin abubuwan ban mamaki da ke cikin halittar ruwa. Allah bai halicce shi da kala ba, shi yasa yake sadewa da abin da ya zauna cikin shi. In ya zauna cikin kwano ja, sai ya zama ja, canwa ya zama canwa, haka in baki ne sai ka gan shi baki. To ruwa bai da kala, amma wato an san yanayin yanda Allah ya halicce shi ko da ya canza daga wannan yanayin kalan na halittan shi, to kawai shikenan na tashi daga aiki. Kawai sai ka gan shi ya zama jajawur, ina baka alwala da shi, wannan ruwan jaya. Ko kuma kawai ka gan shi ya zama fari kal, a wannan faran faran ne ko tsari, ba a alwala da shi. Ko kuma kawai ka gan shi ya canza wata kala daban, da ka kalle shi da ido kaga ya canza daga yanda aka san ruwa, to ka yi hukuncin cewa ba za a yi. Na'am. Ko kuma kamshin shi, in ka kalle shi kaga yana nan da yanda aka san ruwa, to yanzu sai ka sunsuna. In ka sunsuna sai ka je yana kamshi, to ya tashi daga matsayin shi na ruwa kenan ko wannan turare ne. In kuma ka sunsuna ka je yana wari, wannan kwata ba alwala da shi. Ko ka sunsuna shi ka ji wani yanayi na daban wanda ba haka aka san ruwa ba. To idan ka kalla ba ka ga canji ba, ka sunsuna ba ka ji wani canjin yanayi ba ga ruwan, yanzu saura ne, saura ka ɗauka ka kai ga baki ka lasa. Idan ka lasa ka ji gishiri, wannan ruwan gishiri ne, ba za a yi amfani da shi ba. Ko kuma ka lasa ka ji zaƙi, wannan kawai siro ne, sai ka ci gaba da kurɓa. Kenan ba za ka yi amfani da shi ba wajen ibada. Don haka idan ka lasa, lasawa ya sa ka ji zaƙi ko tsami ko galtsi ko zartsi ko wato makamantansu ko bauri, to kawai wannan ruwan shi kenan, tun da dai ɗanɗanon shi ya canza, ba za a yi amfani da shi ba. Wannan shine abin da wannan riwaya ta Baihaqi. To me bambanci tsakanin wannan riwaya ta Baihaqi da riwaya Umama? Bambanci shine riwaya Umama da wawu ne ya aiki. Ko ya ce innal ma'a la yunajjisuhu shay'un illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'amihi wa launihi. Wa ya ce. Shi kuma riwaya Baihaqi ya ce illa in taghayyara rihuhu aw ta'amuhu aw launuhu. Kuma sanannen abu ne cewa akwai bambanci tsakanin au da waw. Wacce riwaya ta Umama tana nihin sai an haɗa ukun gaba ɗaya in sun canza sannan ruwan yake da najasa. Wannan riwaya ta Baihaqi ita kuma tana nihin idan ɗaya daga cikin waɗannan ukun ya canza, to shikenan ruwan ya tashi daga aiki. Shi yasa aka ƙara kawo ta dan su ƙara taimaka ma juna.
Sai malamai suka ce kenan wacce riwaya ta Abu Umama wadda ta zo da wawun, ma'anar wawun kin ma'ananta ita ma au. Kenan wawun ma'ananta au. A larabci wawun tana zuwa da ma'anar au. Eh, tana zuwa da ma'anar au. Ka karanta Alqur'ani. Allah ta'ala ce wala tuti' minhum athiman aw kafura. Me ake ne da au kafura? Wa kafura. Wala tuti' minhum athiman wa kafura. Ba ana nihin au kafura ba cewa zabi aka baka. Ko ai awoni bi tana zuwa da ma'anar zabi ko? Fahiya kal hijarati au ashaddu qaswa. Nan au tana nihin zabi ne. Kai zama kal hijara kamar duci, au ashaddu qaswa. Ko kuma yafi duci kenan. Nan wurin au me take nihi? A wa inna au iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Au a nan me take nihi? Wa inna, kuma lalle mu, annabi yake magana da shi da sauran wanda suka yi imani da shi ko mu musulmi, au iyyakum, ko kuma ku arna kafirai. Wa inna au iyyakum la ala hudan, akwai wani wanda yake bisa kan shari'a, au fi dalalin min, ko cikin bata mabayyani guda yana ciki. Me yake nihi nan? Wasu sun ce kawai an kawo shi ne saboda ibham a nan wurin, amma yadda can ma sun ce ibhamun ne. Me ibham? Shine ma'ana ba a san a gai guda kawai, amma dai guda ciki yana kan wannan, amma ba a ayyane ba dan kaka gano wani ciki ake nihi. Kamar faɗin wani ne da ya ce uhibbu muhammadan hubban shadidan wa abbasan wa talhata wal wasiyya, fa in yaku hubbuhum rushdan usibahu wa lastu bi muqti'an in kana ghayya. Kaga na wurin fa in yaku hubbuhum rushdan usibahu fa lastu bi mukhti'an in kana gayya, da ya amfani da wannan shi ma ibhami ne. To haka aka kawo can fa hiya kal hijarati aw ashadda qaswa, dan a nuna ma wato su zakatan nasu ma ba a ma san kowane kala ba ne, dan ibhami ne. Ko kuma can dan a nuna maka cewa ba a ayyane ba. Ala almuhim, au takan zo da ma'anar wawun, dan haka au ta cikin wannan riwaya ta lafazin Baihaqi an fassara ta da wawun waccan wadda ta zo cikin riwayan Abu Umama. Dan haka wannan hadisan dai gaba ɗaya sun karantar da mu cewa ruwa baya najasa sai idan ɗaya daga cikin sifofin shi uku. Wannan kuma malamai sun yi ijma'i, ba saɓani wajen malamai cewa in dai ɗaya daga cikin sifofin ruwa guda uku ya canza. Kuma akwai wata ƙa'ida, akwai wata ƙarin fa'ida cikin wannan hadisin da ifi na Baihaqi. Wace fa'ida ce? Shine bi najasatin tahadduthu fihi, da wata najasa wadda za ta faɗo a ciki. Kenan idan ruwan ya canza ne ba da wata najasa ba, iska ne ya ɗauko kunnuwan itace ya tulla a ciki, wannan najasa ne? Ba najasa ba ne ba. Kaga iska ne, in iska ya kwaso wani abu wanda ba mai najasa ba ya sanya a cikin ruwan, ruwan yana zama mai najasa? Ba ya zama, saboda ya ce bi najasatin tahaddusu fihi ko? Eh, akwai alamun hadari ne, mu tsaida kenan a taƙaice kake nihi ko? Eh, to bari mu tsaida. Dan haka kenan bari mu ida bayanin wannan hadisin sai mu tsanan wurin. Dan haka kenan wannan hadisin ya karantar da mu cewa akwai saɓani wajen malaman fiqh, wai ruwa sai in yana da yawa ne najasa ba ta tasiri a cikin shi ko ɗan kaɗan ne. To akan wannan hadisan sun nuna ko ɗan kaɗan ne ruwa ko mai yawa baya najasa sai idan ɗaya daga cikin sifofin shi guda uku sun canza, kuma canza wannan dole sai ya zamo da wata najasa sabuwa wadda ta zo ta faɗa ciki. Idan ya canza ne da abin da yake cikin asali zaune cikin ruwan, kamar ruwan da yake akan jan gargari za a ga yayi jajaja ko, to wannan ba najasa bace ta hadusu fihi. A'a, ba najasa bace ta hadusu fihi, dama ko can wurin da yake ne. Kenan wannan ƙarin fa'ida ne na bi najasatin ta hadusu fihi, sai in wata najasa ce wadda ta faru, kenan ba tare suke ba, faruwa ta yi. Idan ruwa ya canza da kainuwa dalilin jimawan shi, wannan ba ta mai tasirin komi. Idan ruwa ya wani canwa-canwa saboda ya jima a wajen, wannan canwa-canwan baya cikin najasa wa ta hadusu fihi wadda za ta sa a ruwan hukuncin. Kenan sai idan sannan idan ruwa ya canza da wani abu da ya zo ya fada ciki wanda ba najasa ba, wanda ba zai canza mai ɗaya daga cikin sufofin shi uku ba, to wannan bai tasiri a ciki. A taƙaice, a mulmule, a dunkule, wannan shine hadisin abin da ya karantar da mu. Abin da muka karanta daidai Allah ta'ala ya amfane mu da shi ya ba mu lada, kuma kurakurai Allah ta'ala ya nuna mamu su mu gyara kuma ya gafarta mamu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin.